من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، والبدعة ضلالة، والضلالة في النار. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna gode ma Allah wanda bisa kyautarsa da baiwarsa ya haɗa mu a wannan makaranta ta Hayatuddin Al-Islami da ke nan kan titin Kenya a nan cikin garin Malali, makarantar da aka fi sani da makarantar Malama Gambo. Allah ji Malama Amina, Allah kai rahama kabarinta, Allah ji Malama Rabi'a da sauran malamai waɗanda in mun ta lissafa su ƙila mahadaran kenan tuno su. To, shi Malam Kano ma Allah ta'ala mai wata baiwa, wala Allah baiwar ce ta sa muka gaba ɗaya tunanina ba zan zo Malali ba yau, amma abinda Allah ya tsara shi ne yake faruwa. Ubangiji ya canza safiyar da inda za a dana. Wannan na cikin walittakan Malam Kano ma. To, abinda za mu tattauna kamar yadda ya bayyana shine kawa, ado da kwalliya a musulunci. Na san wala Allah watakila maudu'in zai yi amfani ga iyaye mata, kuma zai iya yin amfani ga iyaye maza waɗanda su ne ake yi ma adon da kwalliyar. Amma zai zama abu mai kyau musamman musulunci ya ce a kan kwalliyarmu da adonmu. Menene tasirin wannan kwalliyar da adon da muke yi wurin bauta ma Allah? Menene kuma illolinsa da za su iya kai mu wuta? Kuma a ina ne ya kamata mu yi wannan kwalliya da adon? Haka idan dama ta bamu, za mu tattauna ababaɗai da dama. Idan damar taƙi, to watakila wani lokaci can wanda Allah kaɗai ya sani, sai mu ɗora mu yi ɓangare na biyu don mu ƙarƙare karatun gaba ɗaya. Da haka za mu tattauna gaɓoɓi kamar haka. Gaba ta farko, menene ado da kwalliya? Menene azzina? Sannan wannan zina ta kasu kashi nawa ne? Sannan mu tattauna akan kwalliya tsakanin haƙiƙa da abin da ke faruwa a yau.
Kwalliya ta haƙiƙa da kwalliya kuma wadda aro ta muka yi. Sannan mu tattauna akan faɗakarwar da musulunci ya yi a ɓangaren kwalliya. Sannan mu yi bayani akan kwalliya wadda halal ce, idan mutum ya yi ta ba zai yi laifi a wurin Allah ba. Sannan mai magana akan kwalliya ta sutura, kayan sawa da sharuɗan da ya kamata kowane kaya su cika kafin a sa su, da nau'o'in kayan sawan. Sannan mai magana akan kayan kwalliya wanda ba sutura ba ne, wanda suka shafi ababaɗan da ake sawa a jikin wata gaba da kuma ababaɗan da ake amfani da su don tsaftace jiki, wanda suka haɗa da su man shafawa da turare da su shado da su foda da sauransu. Sannan mu tattauna akan kwalliya da kayanta na zamani na yau, wanda suka haɗa da gyaran ƙafa a zamanance, gyaran gashi a zamanance, da tatta da molaka ne kuma ne za ce Kano inda ya molaki jami'in shi mai kenan, a tada shi a mutum make-up, a ci komai duk wani rami na fuska. Sannan mu zo mu ji sharuɗa na amfani da kayan kwalliya na zamani. Sai mu ji kwalliya ta mustahabbi wanda musulunci ne ya kwaɗetar a yi ta. Sannan mu zo mu ji abin da ya shafi lalle, hukuncin lalle da kwalli, da tasirin lalle da kwalli, da amfanin lalle da kwalli a shimfiɗar miji. Amma wannan sai an biya shi. Amfanin lalle da kwalli a shimfiɗa, wannan kayan siyarwa ne ka noma ku. Sannan sai mu zo mu ji kwalliya wadda haramun ne yinta, Allah ya hana. A ƙarƙashin wannan za mu zo mu ji hukuncin ƙarin gashi don kwalliya, hukuncin aske gashin mace don kwalliya, hukuncin yin zane a fuska ko a jiki don kwalliya, hukuncin yin wushirya don kwalliya. Sannan sai mu ji hukuncin in mutum ya kwalliya ya zai da ita, me hukuncin bayyana kwalliya wani ya gani, ko dai ya ga ita kwalliyar ko ya tallan kwalliyar da wani sauti, kaman karkada awarwaro ko buga takalmi a ƙasa don a gane zan wuce a kalle ni. Ah, ba haka Qur'ani ya ce ba? Wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukfina min zinatihinna. Sannan sai mu zo mu ji hukuncin yin kwalliya ga mata masu yawan shekaru. Sannan sai mu zo mu ji wani hijabi ne shari'a ta yadda a sa. Ƙarshe sai mu rufe da me yasa ‘ya'ya mata a yau suka karkace, suka tambaɗe, suka lalace wurin yin miyagun kwalliya da kuma yaɗuwar ɓarna da alfasha sakamakon kwalliya da ake yi a yau. Ummatul Islam, menene kwalliya? Muna neman taimakon Allah, muna roƙonsa, muna tawassuli da ayyukan salihan cikinmu, muna fata Allah ya sa abin da za mu faɗi ya zama daidai. Malamai sun kira kwalliya ne da suna azzina. Zina shine duk wani abu da ake yin kwalliyar da shi.
Ya bayar da wani nau'i mai kyau ga ido, ya samar da nishaɗi ga jiki, sannan kuma ya samar da annashuwa ga zuciya. Abu ne wanda yake ƙawatuwa ga ido, ya sama ma jiki nishaɗi, sannan kuma ya sanya ma zuciya kwaɗayin kaiwa ga wannan abin. Wata baiwa da Allah ya makwalliya da ado, idan mutum ya yi su da kanshi yake jin daɗi, jama ba haka ba, da kanshi zai ga yana jin daɗi, yana jin annashuwa, yana ɗaga kafaɗa, shi ma yau wani ne, har ma yana son wasu su gan shi, yana son a gan shi. Wannan kwalliyar Ubangiji ta'ala ya ambace ta a wurare da dama da lafazi na zina. A cikin suratul Ɗaha aya ta 61 an ƙulla matsaya tsakanin Annabi Musa da Fir'aun akan za su haɗu a yi ƙure tsakanin mu'ujiza da sihiri. Yaushe ne ranar haɗuwa? Sai ayan ta ce mau'idukum yawmuz zina. Sai aka kira ranar Idi, ran da mutane kowa na gida, sai aka kira ranar da yawmuz zina, domin ranar Idi har ƙazami yana wanka, yakan yi kwalliya, akan sa sababbin kaya, akan yi kitso da lalli. Sai aka kira ranar da yawmuz zina. Wasu malamai suka ce ranar da suka kira yawmuz zinan nan shine ranar da ake cin kasuwar garin, tana ci wata-wata ko shekara-shekara. To duk wanda zai je kasuwa a wancan lokacin yakan yi wanka, ya yi ado, ya yi kwalliya don cin kasuwa. Shi yasa sai Ubangiji ya kira ranar da yawmuz zina. Wannan ya nuna mana cewa zina lafazi ne da yake nuna duk wani abu da ake yin ƙawa da kwalliya da shi, tun daga fata har suturar da ake sawa, har abin da ake sa ma suturar. Fata tun daga wanke ta da shafa mata wani abu da gyara ta, kayan da aka sa zina ne, abin da aka sa ma kayan ma na kwalliya da ado da turare da sauransu zina ne. Wannan ya daidai da faɗin Ubangiji ta'ala a aya ta 31 suratul A'raf. Ubangiji ya kira ɗan Adam, ya bani Adam, khuzu zinatakum inda kull masjid. Allah ce, ya ku ‘ya'yan Adam, ku riƙi kwalliyarku da adanku da tsaftarku a wurin kowane masallaci. Ubangiji ya yi horo da masu zuwa masallaci su je cikin kwalliya, musamman maza, ba ƙazanta ba. Sannan shi kanshi masallacin a tsaftace shi, a gyara shi, ya zama abin ban sha'awa, ba ya zama wata ƙaramar bola ba. Yana daga cikin haƙoƙa na masallaci kula da shi. Allah ce ku riƙe ƙawa a wurin kowane masallaci. Wannan zinatakum da Allah ya ce, sai wasu malamai suka ce siyabakum ake nufi, tufafin ku sa kaya masu tsafta da kyau idan za ku masallaci. Kada ka je workshop ɗinka Ka ebo dauɗa da baƙin mai da komai, kuma ka tafi masallaci a haka. Kafet ɗin da kai sujjada, kai zaman tahiya, idan ka tashi wuri baƙi zai kama wurin. Idan wani mai yawan sa farin kaya irin Malam Kanoma ya zo ya sallah a wurin, sai ya ɗebo mai baƙin mai. Suka ce kayan sawa ake nufi, mutum ya zama ya tsaftace jikin shi da kayan shi. Lafazin zina a Ƙur'ani ya zo da ma'anoni daban-daban, jama'a. Allah ta'ala ya faɗi zina, ƙawa. An gane ƙawa ko kwalliya, ba ƙawalliya ba. Ya faɗe su da yawa da ma'ana daban-daban. Ma'ana na farko yana nufin zina ta zuciya, ma'ana ƙawa ta rai. Ya ɗan adam zai ƙawata ran shi? Shine ya gyara zuciyarsa tsakaninsa da Ubangiji ta'ala. Mutum ya zama mai tsora Allah, mutum ya zama mai gudun zalunci, wannan zina ne. Ubangiji ta'ala ya ambaci wannan zinar, wacce farkonta shine imani, ka zama mai imani da Allah, da bin dokokin Allah gwargwadon iyawa. Idan ka samu gazawa da kuskure, ka tuba. Ubangiji sai ya ce, walakin Allah habbaba ilaikum al-iman. Sai ya ce mene? Wa zayyanahu fi qulubikum. Suratul Hujurat. Allah bayyana yadda ya ƙawata imani, sannan sai ya kira shi da zina. Kun gani, habbaba ya soyantar muku da imani, kun zama masu imani, sai ya yi muku ƙawa, ya yi muku kwalliya da imani a cikin zukata. A nan zina a cikin Suratul Hujurat yana nufin ƙawa ta rai, shine gyaruwa da kyautata alaƙa tsakanin ɗan adam da sauran halitta. Ubangiji ya yi amfani da lafazin zina, ƙawa, da ma'ana ta waje, a zina alkharijiyya, kwalliya ta waje. Idan mun lura da aya ta 6 a suratul Safat, Allah ya ba mu labarin sama, ya ce, inna zayyana sama a duniya bi zinatin kawaki. Idan dare ya yi, ya jama'a, a cikin yini ma'abucin duhu, babu hadari, idan mutum ya daga kai sama zai ga ta cika da kwalliya da ado, da mene? Taurari. Har ɗan adam sai ya zamana ya kwaikwayo wannan, shi ma yana ado da kwalliya da ‘yan ƙanana-ƙananan ƙwayaye, bulbs, ‘yan mutsi-mutsi-mutsi, yana kwalliya da su a ɗaki, har wani lokaci ya sa masu kala daban-daban. Wannan ya mutu, wannan ya kama, wannan ya mutu, wannan ya kama. In wani ya zo daga ƙauye gaishe shi, sai ya saki baki da lalamiyo na zuba. Kwalliya, Allah ya ƙawata sama. Ashe Ubangiji yana son kwalliya, ba son ƙazanta. Haka ne jama'a. Daga zina kharijiya, Ubangiji ya faɗi a Suratul Kahf, Suratul Kahf aya ta 7, inna ja'alna ma 'alal ard, a doran ƙasa Allah ce mun sanya ƙawa. Wannan duniyan ba za ta tashi ba har sai ɗan birni ya zama ba ƙauye. Ya ɗan birni zai zama ba ƙauye? Abinda ƙwaƙwalwarki ba ta taɓa tunanin zai yiwu ba za ki ga an yi na kwalliya.
Na gine-gine, na kayan alatu. Yanzu wasu ƙasashe, duk wayewarki a Najeriya, in kin je wata ƙasa sai kin yi ƙauyenci. Saboda mene? Kwalliya wurin gini da sauran ababaɗai. Yanzu ko tituna nan da za mu zo rediyo TV muna yaban wani ciyaman ko gwamna ko shugaban ƙasa ya yi, ai ƙauyanci ne, an wuce su. Gaje duniya ka ga hanyoyi, ba dai gada ba ne. To yanzu sai ka je wani garin ka ga za ka yi tafiya ne a gada daga nan har Maraban Jos. A saman gada kake, kuma ba saman gadan kaɗai ba ya jama'a, sai ka tarar da tituna sun kai biyar, ɗaya saman ɗaya, ɗaya saman ɗaya, ɗaya saman ɗaya, suna gewayawa kamar macizai. Duniya ta yi nisa jama'a. Kuma wannan nisan da duniya ta yi, ya ummatal iman, za a ci gaba ne da ƙawa. Yanzu teku, kogi, duk matsanancin zurfinsa ba zai hana a gini a kan shi kuma a shiga ba. A tsakiyar ruwa sai a gina hotel. Tsakiyar ruwa mai matsanancin zurfi. Shi yasa Allah ta'ala ce zinatan laha, ƙawa ne ga ƙasa. Ko a nan za ku ga yadda ake da gine-gine, yadda ake ta yin gine-gine, daga 'yan kuɗi sun sauka, in aka kawo ki gidan da kike ciki bayan an gyara zaki ce ƙarya ne, ba shi ba ne. Imam al-Qurtubi yana cewa duk abin da Allah ya tsirar a saman ƙasa kwalliya ne. Duk abin da Allah ya samar a kan ƙasa kwalliya ne ga ƙasa. Da haka za ku ga shuke-shuke da furanni masu ba da kaloli kyawawa, kwalliya ga ƙasa, mu kuma su ƙara mana lafiya. Fulawa da sauran shuke-shuke, sai ɗan adam ya kalle su ya ji daɗi, su ƙara ma idonsa lafiya, su ƙara ma ƙwaƙwalwar shi ƙarfi, sannan su ƙara ma zuciyar shi tunani, sannan su ƙara buɗe mai ƙofofin ilimi. Ganyaye da fulawoyi suna buɗe ƙwaƙwalwa, suna sauƙaƙe hanyar samun ilimi, suna ƙara ƙarfin gani, sannan suna magance ma ɗan adam damuwa, su sa shi nishaɗi. Wa ya tsarar da su? Allah, zinatallaha. Ana fahimta jama'a? Kwalliya ta uku suka kira ta azina al-muktasaba. Shine kwalliyar da ke bayyana a jikin wanda ya yi ta. Mutum ya ci gayu ko ya cake, ko da yake yanzu cakuna da wata ma'ana ta daban. Yanzu caku shaye-shaye ne. Amma dan aka ce ma ɗan caku, ma'ana wanda ya iya kwalliya. Ubangiji ta'ala ya hore mu da zina muktasaba, ma'ana mai kwalliyar da za a gani. Mun faɗi ɗazu cewa masallaci Allah ta'ala ce khuzu zinatakum inda kulli masjid. A aya ta 31 a suratul Nur, Allah ta'ala ya hori mata, wala yadribna bi arjulihinna, sai ya ce li yu'lama ma yukfina min zinatihinna. Kun ga shi akwai kwalliya. Don haka waɗannan kwalliyoyi ne waɗanda Allah ya yarda ya aminta da su. Kamar faɗin Ubangiji, qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadi. Tambaye suka ce wai wane ne ya haramta kayan ado da kwalliya wanda Allah ya fitar dan bayinsa? Waye ce kar ka sa riga mai kyau?
Waye ce karka sa hula mai kyau? Waye ce karka sa riga mai kyau? Waye ce kake kwalliya? Waye haramta? A Allah bai haramta kwalliya ba. Akwai dai inda Allah ta'ala ya faɗi yadda yake so a yi. Jama'a, kwalliya Ubangiji ta'ala ya faɗe ta ita kaɗai zina. Wani wuri Ubangiji ta'ala ya jingina lafazin kwalliya ga wani abu. Wani lokaci Allah ya jingina kwalliya jikin wani abu, wani lokaci Allah ya faɗi kwalliya ba tare da jingina ba. Misali, Ubangiji da ya ce ƙul man harrama, sai ya ce zinatallah, sai ya jingina zina jikin Allah, mudafa mudafu ilai. Wa ya haramta kwalliyar Allah, kwalliyar Allah? Sai Allah ya jingina ma kanshi lafazin kwalliya, ya ce zinatullah. Menene hikimar da ya sa Allah ya jingina zina, kwalliya jikin sunan shi? Shine malamai suka ce don a nuna mana kwalliya kaf Allah ne ya samar da ita, ba ɗan adam ba. Wani lokaci Allah yakan jingina kwalliya jikin rayuwa, kwalliya jikin rayuwar ɗan adam. Wasbir nafsak ma'allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, sai ya ce wala ta'du aynaka, wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya, zinatal hayatid dunya. Wanga sai ya ce zinatal hayati. An gani? Kwalliyar rayuwar duniya. Sai Allah ya jingina kwalliya jikin rayuwar duniya. Wannan yake nuna mana cewa lalle ne duniyar nan ‘yar ado ce da kwalliya. ‘Yar ado ce da kwalliya. Ah, Ubangiji ta'ala da ya faɗi dukiya da ‘ya'ya, dukiya da ‘ya'ya a suratul Kahfi aya ta 54, cewa ya almal zinatul hayatid duniya. Da dukiya da ‘ya'ya, daga wasu manya-manyan dammai na kuɗi naki ne. Da Allah ba kya cikin ƙawa? Ai, ko ƙananan-ƙananan zazzaɓe-zazzaɓen nan da kike ganin kina yi, talauci ne. Billah ya jama'a, da ranar kike kan manyan dammai, wallahi tallahi ƙananan ƙananan zazzaɓi kin rabu da su. Yau da mutum zai kai ziyara asibiti, ya tarar da gadaje 500 cike da mutane a asibiti. Ya ɗan shafa ma kowa ‘yan 1,000, 2, 3, 4, balle a ce 5,000 5,000. Duka ya koma gobe in Allah ya yarda sai ya tarar da gado 400 ba kowa. An sallame su. Da haka da dukiya da ‘ya'ya ƙawa ne na rayuwar duniya ya jama'a. Imamu Shanƙiƙi a cikin Adwa'ul Bayan sai yake cewa ayan nan tana faɗakar da mutane ne zuwa ga aikin alhairi. Kada su shagaltu da rayuwar duniya kawai ta dukiya da ‘ya'ya, a'a, su koma ma Allah su bi Allah. Wani lokaci Allah yana ambatan zina, kalmar ita kaɗai tsura, ba tare da ya jingina ta ga wani abu ba. Kamar aya ta 60 a suratun Nur, wal qawa'id minan nisa allati la yarjuna nikahan falaysa alayhinna junah an yad'na thiyabahunna, sallati ghayr mutabarrijatin bizina. Sai ya faɗi kalman ƙawa ita kaɗai ba tare da ya jingina ma wani abu ita ba. Jama'a, wannan shine kwalliya. Duk abin da yake birge ido, yake sa zuciya nishaɗi, yake sa jiki ya nemi kaiwa ga abin.
Shine ado da kwalliya. Kwalliya ta kasu kashi-kashi. Kwalliya ta kasu kashi-kashi. Kashi biyu muhimmai kowanensu ya rabu. Akwai kwalliya kaso na farko, nau'o'in kwalliyan, kaso na biyu yadda ake amfani da kwalliyan. Nau'in kwalliya, akwai kwalliya khalqiyya, akwai kwalliya muktasaba. Kwalliya khalqiyya halitta ce, muktasaba ɗan adam ya samar da ita. An fahimta jama'a? Ubangiji ta'ala ya miki kwalliya, kalli fuskarki. Da Allah ya tashi bai miki goshi dogo wanda kila ya kai inci 5 ba. Da ya miki idanu sai ya miki murfi, ya aje idanun suna walawa, sannan ga gira, ga gashin ido, ga wane ne duka don su tare damuwa kaiwa ga ido. Sai ya miki hanci. Gaskiya ne. Sannan aka hana, aka tare su, ba ruwansu da rana wane ne, sai dai ka ganta ta can, ko ruwa ko duk abin da zai iya faɗowa ba zai taɓa ido direct ba, domin idan haka yayi ba haka ba. In Allah ya ga dama sai ya juya idan ya malkwaɗa ya kalli sama. Kalli hanci, komai ƙanƙantar hancinki ba za ki gane kina da kyau ba sai an yanke shi. Ba haka ba jama'a? Ko wani dalili ya sa hancin ya nane da kumatu, ko wani kai ko ƙurji ya fito miki akan hanci, sai kin gane ashe da ina da kyau, yau ne ban da kyau. Da Allah ya miki baki gwagwagwa haka, ya mai harshe a ciki, ya mai haƙora, sai ya luɓe luɓe shi. Da Allah ga dama sai ya ki ba leɓe, Wangara sunan wani gari. Wannan zina khalqiyya, Allah halitta mu ne kyawawa. Laqad khalaqnal insana fi
ahsani taqwim.
Ba halittar da ta kai mu kyau. Ba halittar da ta kai mu kyau. Dama mu ce alhamdulillah. Allah ya yi mu kyawawa ɗan adam. To akwai ƙawa wadda ɗan adam ke yi. Allah ya miki kunne don ki kyau, sai kika sa ɗan kunne don ki ƙara kyau. Sai kika sa foda, gazar, jambaki, jagira don ki ƙara kyau. Na faɗi sunaye ne na iyaye da kakanni, ba na 'yan bana takwas ba. Sannan kwalliya na biyu, yadda ake amfani da kayan kwalliya ya kasu kashi uku. Na ɗaya shine kwalliya ta halal, wanda shari'a bata hana a yi ba. Idan mutum ya yi ko ya ƙi, bai ma Allah laifi ba. Kwalliya na biyu, kwalliya a bar so, wanda shari'a ta ce a yi. Idan mutum ya yi, zai ma iya samun lada, amma in bai yi ba, ba za a ce kuma a rubuta mai zunubi ba. Kwalliya ta uku ita ce kwalliya ta haram, wadda idan mutum ya yi ta ana rubuta masa zunubi. Wace kwalliya ce ta halal? Azina almubaha. Malamai suka ce ita ce dukkan kwalliyar da shari'ar musulunci ta halasta ta, ba a samu nassi wanda ya ce wannan abin haramun ne ba.
Kunga ɗan adam yana tafiya ne akan ƙa'ida ta halacci. Ƙa'ida ta mai jama'a? Halacci. Sai abin da nassi ya zo da haramcinsa. To abin da duk nassi ya zo da haramcinsa, to wannan abin yanzu ya fita daga layin halal ya koma layin haram. An gane wannan jama'a? Irin wannan kwalliyar ya haɗa da gyaran jiki, fatar jiki, wanda shari'a bata ce kar a yi ba. Tun daga wanka da kayan wankan, shafe-shafe da kayan shafe-shafen, wanda tuntuna a da, tun tale-tale ana yi. Sannan ya haɗa da suturar da ake sawa, wanda shari'a bata hana ba, da abin da ake sawa a jikin suturar, wanda shari'a bata hana ba, da kuma kayan da ake aiki da su ko da a gida, wanda shari'a bata hana ba. Wannan ita ce ƙawa ta halal, wanda za mu dawo kanta anjima. Sai kwalliya wanda shari'a tana so, kuma shari'a ta kwaɗaitar da ayita, kuma shari'a ta yi kira da ayita, kuma an samu nassi ƙarara ya kwaɗaitar da ayi. Kamar wanke baki, kwalliya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba dan gudun in tsananta ma al'ummata ba, da na hori al'ummar da yin aswaki tattare da kowace sallah. Ma'ana da annabi ya hore mu da kula da tsaftar bakunanmu so 5 a rana. Da ya ce ma a kulle sala, kenan kamar mu ce sallar farilla. Amma annabi ya cire alif da lam, ma a kulli sala. Sai malamai suka ce dukkan sallah nafila ce ko farilla ce, ba don gudun tsanani ba, da an hore mu da yin asuwaki. Wanke baki da kula da shi ya nuna yana daga cikin ladubban ganawa da Allah. Sai malamai suka yi istinbadin hukunci cewa duk ɗan adam ɗin da zaka gana da shi, kada ka je mai bakinka na wari. Kar ka je bakinka na wari. Shi baki store ne, storekeeper ne. Yana aje duk ababaɗan da suka shiga jikin shi. Ba komai ne in ya shiga baki yake wucewa ba. Na san an lura da wannan. Akwai abubuwan da dole sai an cire. Yasa ɗan adam kan yi sakuce ya cire wasu abubuwa. Yasa ɗan adam yakan yi asuwaki ko ya brush lungu-lungu, saƙo-saƙo. A ciki zai ga ya kalato wasu abubuwa. Yasa ɗan adam yakan je wurin dentist bayan wani lokaci ya ce a wanke mai haƙoran shi. Da za su gama wankewa su ɗauko ma abin su ce ka ga bakinka, sai ya ga a to ba na brush kenan. Kana yi, akwai abubuwan da ke dankarewa, akwai abubuwan da baka iya cire su da kanka. Amma almuhim shine wani da kake mu'amala da shi kada ya ji wari. Shi yasa wanda ya ci abin da ke da wari aka hana shi zuwa masallaci, dan kar ya cutar da wani. Har malaman fiqihu na cewa idan mace ta samu mijin da bakinsa yana wari kuma ya ƙi ya bari, ana iya raba aurensu saboda za ta cutu. Domin akwai wanda warin baki kan sa shi amai, saboda wani irin wari ne special, nau'i ne daban daga cikin nau'in wari. An gane wannan jama'a? Kun ga wannan kwalliya ne ta baki.
Amma shari'a sai ta kwaɗaitar da mu yinta. Kunga kwalliya ta cire gashin hammata da cire gashin mara, duka shari'a ce ta kawo su kuma ta kwaɗaitar. Kwalliya ta yin lalle, mace ta yi lalle, shari'a ta kawo ta. Za mu ji a karatu, kyauta Annabi zai ba wata, amma da ta miƙa hannu sai ya ce mace zan ba, ba namiji ba. To da hannunta na waye? Hannun maza ta miƙa. An gane jama'a? To irin waɗannan kwalliyar waɗanda suka zo cikin nassi, yinsu mustahabbi ne, kuma idan mutum ya yana da lada. Za mu zo mu ji su, suwaye su. Akwai kwalliya ta haram, wata shari'a ta hana, ta tsawatar, ta tsoratar, ta ce kuma kar wanda ya kuskura ya yi. Irin wannan kwalliyar ta haɗa da yin wushirya da ƙarfin tsiya. An gani? Da sauran ababaɗai da ke kama da arna. Sai malamai suka ce wannan shine kaso na biyu na kwalliya. Na uku shine hukuncin kwalliya wurin bayyanawa da ɓoyewa. Duk wanda ya yi ado so yake a gani. Har ma da mace za ta yi ado, ta yi kwalliya, ka kalla, ka kau da kai, ka share, sai ta lissafa ka cikin maƙiya. Ko da miji ya ta buɗe rijistan maƙiya ta sa sunan shi. Amma da zai ta ado ta kwalliya, ya ce kai kin yi kyau, ya ka ce thank you. No be so? Kenan duk wanda ya kwalliya so yake a gani. To bayyana kwalliya da ɓoye ta sun rabka su kashi biyu. Akwai zina zahira, akwai zina batina. Akwai kwalliya ɓoyayya, akwai bayyananna, kamar yadda malumma suka raba. Kwalliya akwai ta haƙiƙa jama'a, sannan kuma akwai kwalliya wacce ba ta haƙiƙa ba ce, a faruwa take sabuwa a yau. Musulunci ya ba da kulawa, kulawa mai girma akan abin da ya shafi kwalliya, musamman ga abin da ya shafi ɗiya mace. Aya ɗaya ta raba aiki, ta nuna namiji in dai wurin rigima, fitina, musu da jayayya ne, to nan ne gidan maza. Mata in dai gidan kwalisa ne, ado da kwalliya, nan ne gidansu. Aya ta ce yanzu wadda aka halitta ta cikin ado da kwalliya, kuma a wurin musu da jayayya ba ta da baki. Wake da baki a nan? Namiji. Da haka in dai za a tafka musu, to namiji zai kada mace. Ita za ta ce dan an gaban da baki, kina da baki mana. Amma a fito a yi kwalliya a zaɓuwa ya fi iyawa, wannan sai mata. Amma kuma wanda ya fi kowa sanin sirrin yin kwalliya namiji ne. Da haka duk kamfanonin da ke kwalliya a duniya, manya-manya wanda suka fi iya yi ma mata kwalliya maza ne. Ana sa kun fahimci wannan.
Da haka za ku ga maza ke training ɗin mata ya ake kwalliya. Amma da kwalliya a cikin ɗaki ne kin iya, amma ki je inda ake kwalliya, to maza ne trainees. Saboda su ne suka san makasar, ke kawai yi kiki. Amma namiji shi ya san inda ina ya kamata a bubbugu, a ɗan molaƙo, a ɗan tattado, don ya ba da ma'ana. Kuma idan mata 100 za su ce makwalliyarki ta yi kyau, namiji ɗaya ya ce baki kyau ba, ranar ba bacci. Jama'a, ba haka ba ne? Ashe sirrin kwalliya namiji ne ya sani, amma yin kwalliya na mata ne. In namiji ya cika kwalliya ya gana ce mashi kamar wani ɗan daudu. Kenan addinin Musulunci ya baiwa kwalliyar mace da suturar mace da shiga ta mace kulawa wanda babu addinin da ya bata irin wannan kulawar irin Musulunci. Addinin Musulunci ya halasta ma ɗiya mace wasu nau'o'i na kwalliya. A ɓangare ɗaya ya haramta ma ɗiya mace wasu ɓangarori na kwalliya. Ana fahimta, jama'a? Da haka malamai suke cewa kwalliya tsakanin jiya da yau shine ɗan adam ya binciki duk abin da zai yi na kwalliya da ta zo a zamanance, mai shari'a ta ce a kan yinta. Hakanan kwalliya da ta zo a baya a da, ya binciki mai shari'a ta ce a kanta. Dukkanmu mun yarda ba mu gaji ƙazanta a gidajenmu ba, kuma kowanenmu ya taso tun yana yaro ana mai wanka, ana shafa mai mai, mace akan mata kwalliya ko a ƙauye har a yi mata ɗigo-ɗigo a fuska domin ta fita daban da namiji. Kwanaki bayan Ramadan, wani ɗan uwa zo yana bani rahoton dawowarsu daga wasu ƙauyuka da suka je gabatar da wa'azuzzuka a Ramadan, amma a ƙauyuka. Sai sun je wani ƙauye a nan arewa, jama'a. Babban ƙauye ne. Mutanen garin ba wai maganan ba su iya sallah ba, ba su iya me ba, a'a, mata ba sa sa riga. Namiji ne ke sa riga. Kunga an akasa. Maza da riga, mata ba riga. Musulmai ne kuma Hausa suke yi, kuma na arewa. Ya ce, mala, abin mamaki shine idan mace baliga ba riga, ba rigar mama, amma za ka gane cewa wannan mata aure ce, wannan ba a mata aure ba, wannan an sa mata rana ta hanyar kwalliyan da aka yi a jikin mamanta. Allah sa kun fahimci me nake so in ce. Ma'ana ka ga mace kawai kalli ƙirjinta. Ƙirjin zai fassara maka tana da miji, an mata baiko, a kasuwa take. Ƙirjinta. A kan mamanta za a shafa farar ƙasa. Da alamomi. Wanda wannan alamar mata aure ce, wannan alamar an baiko, wannan alamar ba ta da kowa, kana iya tayawa. Ba riga. Tsirara. Kawai ta ɗaura ɗan gyautan ta ɗan zani shi kenan. Duk wanda ka gani da riga namiji ne. Me ni nake so in faɗa ba al'adar ba, shine kwalliya. An yi kwalliya har a jikin maman Mace domin a yi ishara da matsayin da take. Kun ga ashe ba al'umman da ba ta kwalliya. Ko kwalliyar da shari'a ke so ko kwalliyar da shari'a ba ta so. To a yau sai wasu kwalliyoyi suka shigo, kwalliya kala-kala. Daga cikin kwalliya ta yau akwai ta ƙara ƙiba, akwai ta rage ƙiba. Ana iya rage ƙiba da cimaka na halal wanda shari'a bata hana ba, da motsa jini. Amma a yau ana yi ma mace aiki a cire rabinta a zubar. Aiki. A yau ana yi ma mace aiki 'yar China, fuskanta na Chinese, a maida ta 'yar America, fuskanta irin na Amerikawa mata. Wanga Chinese idanunsu na can ciki, za a fito da idan. Hancinta ya matse, za a ɗago shi, sai an fito da shi, an feƙe shi, ya yi tsini, ya yi doro. In ka ganta ba za ka taɓa yarda ita ba ce. A yau ana yi ma mace kwalliyar mazaunai, a tsaga bayan mace mazauninta, a yi aiki, wata har ƙarfe ake sawa. Wannan ƙarfen zai yi doro, an gan shi sai ya taho haka, ƙarfe tsakankanin tsakiyar nama a sa ƙarfe, sannan nama na sama ya ci gaba da tozo, sai bayanta sai ya ba da shape ɗin da duk namiji in ya gani zai so ta, saboda wai maza na son mazauni. Ka zo ta fitina don Allah. Ba wai za ta je ta sayi wando da zai ba da shape ɗin da take so ba, a'a, ba wando za ta siya ba, ba kuma za ta je ta yi ciko ba ne, ko ta sami pampers na manya, sai ta ɗan samu tawul ta naɗa a ciki, ya ba da shape ɗin, tunda maza sun zama fitinannu. A'a, zuwa za ta yi a yanka ta, Bilal Azim. Kuɗin gaske. A yanka baya, a yanka ƙirji. Wannan ƙirjin shi ma a fidda shi yadda ake so. Sai maman ta dinga tozo, abin nan ta dinga ci gaba da fitowa daga saman ƙarfi. Wata a cikin ƙirjin spring ake sa mata, kuma ba zai taɓa sauka ba, saboda ƙarafuna ne ke riƙe da shi. Ana fahimta jama'a? Wannan duka yana daga cikin masifa da bala'in da al'umma ta faɗa a ciki da sunan me? Kwalliya. Haka kawai mace za ta je tsakankanin haƙoranta dole sai an ba da tazara. Wai maza na son mace mai wushirya. Suna son mace mai wushirya. La ilaha illallah. Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mu. To wani musiba ne mutum zai faɗa idan kika je don ki burge ni, ƙarshe ki je ki ɗauko ma kanki min mugayen kansa. Akwai matar da ta je an ƙara mata mazaunin da ƙirjin, amma haka ta zo tana riɓewa. Ana reɗe, sai a sa abu kamar kofi ana ɗiban nama a jikinta, ana reɗe shi ana zubarwa.
Yanzu dan Allah, wannan mijin da kike burgewa zai zo wurinki? Ina ruwan shi da ke? Irin wannan ne yanzu yake ake mai da namiji ya zama mace. Akwai ɗan Najeriya na nan an mai da shi mace. Har ma ya fi mata kasuwa. Ya fi mata kasuwa, jama'a. Allah ka tsare mu. A daidai wannan gabar za mu gurgusa da sauri mai tsokaci akan lurantarwar da musulunci ya mana akan kwalliyar ɗiyamaci. Gaba ta ɗaya, jama'a, shine mace ta kula da iyakar da musulunci ya sa mata lokacin yin kwalliya. Ina ne musulunci ya ce ka in tsallake, tsayanan cik. Duk abin da aka ce Allah ta'ala ya ce ki tsaya a A, kar a ganki a B. Domin wannan rayuwar, jama'a, kun ganta ku? Ba ta da tabbas. Wacce tafi kowa yarinta, tana ganiyarta, tana ji, tana tashe, sai Allah ya kashe ta ya bar kakanninta. Ba a taɓa samu ba? Kuma a wannan majalisin naku, ba ku taɓa rasa kowa ba ku? Wata na zama can, wata na can, wata na mai, ina suke? Za ka bin Allah maganin wayo Allah. Kada ki je ƙoƙarin birge namiji ki saba da Allah. Mace ta bincika ta gano ina ne musulunci ya tsaye da ni. Addinin nan ya cika. Duk baƙon abin da zai zo dole a bincike shi a addinance mai Allah ya ce a kan shi. Ubangiji ya ba mu labarin ranar hajjin bankwana da annabi ya al-yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Na biyu, adamul israf, duk ado da kwalliyan da mace za ta yi a duniya, kada ki almubazzaranci da kuɗi. Wannan gabar na da mahimmanci. Wata tana bani labarin an aika, mun aika neman ta jiya bata nan, ta ce ai ta wuni ne wurin gyaran kafa. Ai gyaran kafa na da kyau. Kun ga mu ma yanzu mukan je a gyara mana kafa. In mutum ya bada wankin motar shi sai ya miƙa ma wani kafa shi ya awa yana gyara mai. Ba za mu dawo gida a raina mu ba. To, ya aka kika wuni wurin gyaran kafa? Ta ce ai kafa ce wato in aka gyara ta to sai ka koyi tafiya. Abinda ta biya aka gyara mata kafa, jama'a, 40,000. 40,000. Ka ji bashe? Ba almubazzaranci. Wannan 40,000 ɗin, jama'a, da ta bai wa wata ‘yar aikinta su biyu 20,000 20,000 ya ishe su jari. Ya ishe su jari. Amma ta ce ita kafar idan aka gyara ta takan koma yadda kasan yadda jariri ya zo duniya yau. Haka kafar mutum ke komawa. Gyaran kafa. Da haka duk kwalliyar da zaki banda almubazzaranci. Kin je wurin masu make-up, kin ba su 200,000, sun miki make-up, sun ce ba sallah. Duk da yanzu an fara yin wanda za a iya alola.
Amma da ba alola. Sai an gama biyan buƙatar makeup ɗin. Da haka duk kwalliyar da za a yi, na ɗaya a tsaya inda Allah ya ce, na biyu ba almubazzaranci. Ya za yi makeup 200,000 jama'a, 200,000. A daidai wannan yanayin da kashi 89, 89% na 'yan Najeriya ba sa iya cin abinci. Ba sa iya ci. 8% ne ke iya cin abinci da daɗi ko babu. 3% su ne mawadata, ba ruwansu, ba su ma san me ake ciki ba a ƙasar. Su ne zaɓaɓɓu. Ciyaman, gwamna, 'yan majalisa, shugaban ƙasa, a wannan ba su da matsala. Suna cikin ni'ima, ana ɗiban kuɗin al'umma ana raba musu. In sun je lahira sa gane kuransu. Da banda almubazzaranci a cikin kwalliya, idan kayayyakin kwalliyan nan ya zamana akwai ɓarnar kuɗi, to a dawo ƙasa. Kwalliya kwalliya ce, ba ƙarya ba. Duk kwalliya ta ƙarya guje ta. Duk wani wuri na kwalliyar ƙarya guje shi. Yi kwalliyarki gwargwadon iko. Jama'a, idan har Allah ta'ala zai hana mu israf, ɓarnan dukiya wurin ci da sha, abinda zai gina ka ne ya amfane ka, amma sai Allah ta'ala ya ce allazina idza anfaqu lam yusrifu, ba sa ɓarna. Ci da sha fa Allah ya hana. Kar a yi ɓarnar abinci a gida, za kada a yi ɓarnar abinci wurin kwalliya. In har Allah zai ce wa kulu wa shrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, Allah bai san masu ɓarnan kuɗi. To bai kamata a ce wurin kwalliya muna ɓarnan kuɗi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kulu washrabu walbasu wa tasaddaqu fi ghairi israfin wala makhila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ci abinci, ku sha abin sha, ku sa sutura, ku yi ma mutane sadaka, amma ku daina barna. Ku daina barna. Mutane na wahala. Ba yanzu muke maganar majalisa ba. Da 'yan majalisa ne aka ce za a sai musu mota miliyan 100 nawa kowa? Kowa. Rabin loka na shinkafa na ba mutum ya ta mun kuka. Ya ta rusa kuka. Kuka ba? Rabin lokan shinkafa. To ba gwada ma rabin loka ba, billahi azim akwai wanda na ba naira 150 ya kama kuka. 150 naira. Kuma abin mamaki da yake Allah Allah ne, sanda zan bashi kuɗin su kaɗai ne a jikina. Ko ban karya ba, na san zan je wani majalisi, ina kin mota sai gashi. Wallahi bai karya ba, nace ni ba ban karya ba. Na yi latti, dan Allah na ce 150 gare ni, ya ce ya gode, ya ta kuka na bashi. To yanzu na sauri inda za ni idan na je tunda na yi latti, in gaya ma wani ya sauka ko ƙasa ya je an so tofti da ya dafa ruwan zafi. Ina karatu na ina sha, na gama a san dubara. Na yi kin mota sai na ji galan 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 alert. Ce to ni ban san dai mun yi da wani zan ba shi kuɗi ko zai ban ba. Ina sauka kuwa na duba na ga wani ya tura min 50,000. Na ci gaba da karatu na gama sai gashi ya kira. Ka ga sako na ce to da Allah sai kati. Na ce to za a sai kati. Jama'a me ya kawo min 50,000? Naira 150. Allah ya san na bashi ne kawai don Allah. Yau daban da wata.
Allah sa ana fahimta na. Da haka shari'a ta hana ɓarna. Ku ci, ku sha, ku ci, ku sa sutura, ku yi sadaka, banda ɓarna. Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari sai ya ce israf, ɓarna, shine wuce gona da iri a komai. Mutum ya yi abu daidai hankali. Daidai hankali. Yanzu idan an sai motoci na miliyan 25 biyar misali, an ba ɗan majalisa miya ce. Mota miliyan 25 ƙaramin mota ne, 25 miliyan. To, amma motar 200 miliyan? Ko da kawai ƙasa ce da talaka bai da wani abin faɗa. Da haka Ubangiji ya hana wannan. Ayar Alƙur'ani tana gaya ma masu ciyarwa da kwalliya da koma mai inda dukiya ne, Allah ta'ala ce wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqik. Sannan wala tabsutha kullal bast wa taq'uda maluman mahsura. An hana mutum ya kame matsolu, Allah ya hana matsolanci. Ka yalwata. Sannan wurin yalwatawan kuma an hana barna. Da haka duk sanda zaki kwalliya, ki guji inda yafi ko ina tsada. Ki je inda suka fi sauƙi kuma sun iya. Don matsalan shine wurin tsadan ƙarya ce kawai. Bari ba ku wani labari ku gane ƙarya ce kawai. Mutum ne ya kawo tallan huluna wurin wani babba. Muna zaune, na ce nawa nawa hulunanka? Ya ba shi huluna, ya duba, ya duba, ya duba, ce ranka ya daɗe. Wannan 10,000, wannan 15, wannan 8. Ya ce a ba masu kyau ba ne. Ba masu kyau ba ne. Ka je ka kawo huluna masu kyau. Ya ce to shi kenan, bari in koma kasuwa. Sai ya fita. Ya na bi shi na ce koma ka canza musu kuɗi. Su ɗin da aka ba shi ɗazu, 8,000, 10,000, 15,000, da ya dawo, ya ce ka samu masu kyau, ce ya miƙa mai su ɗin. Eh, ta 8,000 nawa wannan? Ya ce wannan 50,000 ranka ya daɗe, ta 8,000. Wannan fa ya ce 80, wannan fa 110. Ya ce yanzu ka kawo hula. Kuma ya zaɓa ya biya. Ya fito ya ce min ya za yi wannan kuɗin na halal ne ko? Wani ce ƙwarai da gaske. Kasuwa ce yayi. Cutar shi kai kasuwa ce, kace kuɗin shi kaza ce ya mun. Tunda bai san gaskiya. Da haka da yawa inda ya fi tsadan ƙarya ce kawai. Ba wai don wancan abin ya fi inganci ba ne. A wani wuri ne za a ga mai tsada ya fi inganci. Ana fahimta jama'a? Da haka Ubangiji ya hana mu ɓarnan kuɗi da almubazzaranci wurin kwalliya. Wa ati zal qurba haqqahu wal miskin wa ibn as-sabil wa la tubazzir innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Allah ya hana ɓarnan kuɗi jama'a. Da karki kuskura ki je ki ba da kuɗi da yawa wai dan za a miki kwalliya. Allah zai tuhume ki ranar alkiyama. Mu tsara wannan. Na uku, mai yin kwalliya ya kiyaye tozarta lokaci. A wuni ana miki kwalliya a kan me? A karamakilla. Wunin nan ba tasbihi, ba ta halili, ba karatun Ƙur'ani, ba moruwa. In ba'un suka yawa kuwa anya ba halaka? Ai ba'un ba a so ta yawa jama'a. In an ce ba to akwai. Ko miji kika tare shi da ba'un bil fataha da yawa, wallahi ranar kin mai da shi ƙaramin mahaukaci. Sababi da fada zai ta yi. Ba, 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 ba. To wallahi kike wasa zai kai miki mari. In kin dan ce ba, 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 ki ce amma akwai dan kaza za mu iya manage shi, sai ya ji sauƙi. Amma duka babu. An samu matsala. Ummatal iman, a kiyaye tozarta lokaci wurin kwalliya.
Kada ki cinye lokacinki gaba ɗaya a wurin kwalliya. Baki wasu ayyuka ba. Ku sani Ubangiji Ta'ala zai tambaye mu ni'imar lokaci da ya mana. Ni'imar lokaci. Lokaci na da matuƙar mahimmanci a rayuwar musulmi. Na huɗu, kwalliyarki kaf ta zama dan miji ne. Ta zama dan waye? Wadda ba ta da miji fa, to wa za ta ba kwalliya dama? Ta tabbata ta batsau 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 kawai, kaman abin nan na? Ta yawo kaman dusa. A'a, ai ita ba za a aure ta don kyau ba ne, ita za a aure ta don ɗabi'a ne. Idan ta zo gida sai a zauna da ita da ɗabi'an da kyan. Ra'aytun? Da haka ki kwalliya don miji kawai, ba miji kuɗi huta. Kuɗi huta, ba dalilin kwalliya ba ki da miji. Amma za ki tsafta. Akwai tsafta fa, amma kwalliya kin mawa? Babu. Amma yanzu ‘'ya'yanmu ‘'yan mata nawa suke ci mana na kwalliya? To ku daina ba su. Eh, aga ‘'yan mata ba su son karatun nan kuma. To a dinga ba su, amma ɗan kaɗan. In an kashe mata aure ₦10, to budurwa sai a bata ₦3. Matsalan kwalliya jama'a tana sabbaba son fita. Duk wanda ya ci gayu.